صلى الله عليه وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فاتقوا الله تعالى وأطيعوه حتى تلقوه، واتقوا الله واعلموا أنكم ملاقوه، وبشر المؤمنين. Bayin Allah, a wannan rana ta 17 ga watan Ramadan, hijirar manzan Allah sallallahu Alaihi wasallam shekara 1447, wanda ya daidai da 6 ga watan uku shekara ta 2026, ita ce huɗuba ta 104 a kan mimbarin wannan masallaci mai albarka na Mus'ab bin Umair da ke nan cikin garin Kaduna a Kaduna New Millennium City. Taken huɗuban mu a yau shine kwanaki 10n ƙarshen Ramadana da suka fuskanto mu, wanda kwana 2 ne kacal muke da su mu shiga cikin darare masu albarka. Lallai ku sani ya ku bayin Allah, wannan wata mai daraja ya fuskanto ƙarewansa. A kuma cikin kwanakin da suke saura na ƙarshe, Allah subhanahu wa ta'ala ya keɓance muku wasu abubuwa na daban, ya yi muku kyauta masu yawa da falaloli da kyaututtuka wanda ya zaɓa muku a cikin waɗannan kwanaki da muke fuskanta. A cikinsu za ku shiga darare ne wanda malamai suka tabbatar da babu dararen da suka kai su alkhairi a shekara baki ɗaya. Sannan kuma lokaci ne zai shigo wanda kwanaki 10 na ƙarshen watan Ramadan, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwaɗaitar da mu mu yi ƙoƙari a cikinsa, domin shi kansa yana yin ƙoƙari a cikin waɗannan kwanaki irin ƙoƙarin da baya yi a sauran kwanakin watan Ramadan. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana tarewa a masallaci a cikin waɗannan kwanaki, yana kuma kirda don neman daren Lailatul Qadari. Hadithi ya tabbata daga Nana Aisha, Allah ya ƙara yadda a gare ta, hadithin Imamul Bukhari da Muslim. Ta ce lallai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan kwanaki 10 na dararen Ramadana suka shigo, Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan raya waɗannan darare da sallah gaba ɗayansu. Sannan yakan tashi iyalansa ya zamto su ma sun yi sallah. Sannan yakan asalin wato nisanci iyalansa gaba ɗaya har sai bayan gucewar watan Ramadan. Wannan duka Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yin sa ne domin kimtsi da yin ƙoƙari da ƙarin ibada fiye da abin da ya saba yi a cikin kwanaki da kuma kwanaki 20 farko na Ramadan. Don haka ya dace ga dukkan wani mutum musulmi ya zamto shi ma mai ƙoƙari a cikin waɗannan kwanaki, ba tare da tozarta wasu lokuta ko awanni ba a ciki ko darare ta hanyar yin wasanni ko shagaltuwa da abubuwa da suke na kasuwanci wanda iyakan amfaninsu duniya kaɗai, ba za su bi mutum zuwa ga lahira ba. Domin mutum bai sani ba, la'alla wannan ita ce Ramadana ta ƙarshe da bawa zai yi a doron ƙasa, ba za a ƙara yin wata ba face ƙasa ta rufe fuskarsa a kabari. Yana daga cikin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya keɓance wannan wata, ko Allah ta'ala keɓance wannan kwanaki na ƙarshe da su, shine a cikinta akwai Lailatul Qadar, wanda Allah ta'ala ya keɓance ta don girman ta ya saukar da Alƙur'ani a ciki, ya ce, "Inna anzalnahu fi lailatul qadr." Haƙiƙa mun saukar da Alƙur'ani a cikin daren iko ko ƙaddara, a cikin daren da yake daren Lailatul Qadr. Allah ta'ala ce, me ya sanar da kai abin da ake nufi da Lailatul Qadri? Lallai Lailatul Qadri wata ne wanda bauta a cikinta, raya ta da bauta ita kaɗai, ya fi mutumin da ya ce watanni 1000 yana bauta ma Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ta'ala keɓance wannan dare da wasu darajoji wanda sauran darare ba su da shi. Na farko shine saukar da Alƙur'ani a dunkule a lokaci guda, bi ma'ana daga Lauhul Mahfuz zuwa Baitul Izza wanda ke cikin wannan sama, kamar yadda duk wanda ya karanta ulumul Qur'an zai tabbatar da wannan ɗin. Sannan Allah ya rinka amfani da lokuta yana saukar da Alƙur'ani sannu a hankali har tsawon shekara 23, wasu su sauka saboda dalili, wasu ayoyin su sauka ba tare da dalili ba zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan dare Allah ta'ala ya ambace shi da ya fi watanni 1000 alkhairi, dan ya ce, "Lailatul Qadri khairun min alfi shahr." Sannan Allah ta'ala ya ambace shi da dare ne mai tarin albarka, ya ce, "Inna anzalnahu fi lailatin mubaraka." Sannan a ciki wannan dare har wa yau Allah ta'ala yana yawaita saukar da mala'iku a cikin daren, Ba don komai ba sai don albarkan da daren yake da shi, saboda ya ce tanazzalul mala'ikatu war ruhu fiha bi idni rabbihim min kulli amr. Wato mala'iku suna sassauka a cikin wannan dare, war ruhu tare da mala'ika Jibril. An keɓance mala'ika Jibril da ambato saboda matsayinsa da darajansa wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Muna da tabbaci a daren Lailatul Qadari Allah zai umarce shi da ya sauka zuwa doron ƙasa saboda ya shaida ibadun da bayin Allah na ƙwarai suke. Ya Allah ka datar da mu. ‘Yan uwa, yana daga cikin abin da wannan dare take ɓanta da shi shine Allah ta'ala yana gafarta ma duk mutumin da ya tsayi da ibada a cikinta, amma ya zamto ya tsayu ne yana mai imani da kuma neman lada a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadithi ingantacce na cewa duk wanda ya tsayu a daren Lailatul Qadari yana mai bauta, mai sallah, imanan wa ihtisaban, yana mai neman lada a wurin Allah, sannan kuma yana mai, afwan, yana mai imani da cewa Allah ne ya umurce shi, kuma ya san Allah ba zai saba masa alkawari ba, wa ihtisaban, kuma yana neman lada wurin Allah ba neman wani abu na duniya ba. Ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Duk wanda ya cika wannan sharadi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya gafarta mai duk abin da ya gabata na zunubansa. Imam Bukhari da Muslim suka ruwaito. Don haka ya ku yan uwa, yana daga cikin girman wannan dare a musulunci shine Allah ta'ala ya saukar da sura sukun da guda, an sa masa suna da sunan wannan dare, wato na Lailatul Qadri. Allah subhanahu wata'ala a cikin suran ya faɗi darajan Lailatul Qadri a ciki. Da haka mu sani ibada a cikin wannan dare fa ka dace da ita da bauta a wannan dare kadai, wanda zai iya kamo ka a bauta in bai samu wannan dare ba sai mutumin da ya shekara asalin wato 83 yana bauta ma Allah ba tare da ya tsaya ba, sannan zai samu darajar da ka samu. Lalle a cikin wannan akwai kwadaitarwa ga dukkan wani musulmi da ya yi ƙoƙari ya ga ya tsaye a cikin daren Lailatul Qadari yana mai neman yardan Allah subhanahu wa ta'ala, domin haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana dakon daren Lailatul Qadari a cikin kwanaki 10n ƙarshe, wanda kuma daga cikin dararen da aka fi ƙarfafa zato a cikin kwanaki 10n nan akwai kwanakin da suke mara ne, bi ma'ana kamar ran da aka kai azumin 19 da ran da aka kai na 22 da na 24 da 26 har zuwa dai haka, bi ma'ana odd numbers kamar yadda muke faɗi a turance. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ku yi kirdadan daren Lailatul Qadari a cikin kwanaki 10n ƙarshe na Ramadan. Abdullah ibn Mas'ud, Allah ya ƙara yadda a gare shi, ya ce ni kam zan ma raya dararen watan ne gaba ɗayansu, ko na gane wacce ce ko ban gane ba, ai ma'ana dai na san ina da yaƙinin cewa ban rasa ko ɗaya ba, don haka zan samu kwanciyar hankali. Wanda wannan hikima ce irin ta sahabi wanda ta dace mu da muka fi su zunubai da rauni mu fi su riko da irin wannan hikima ɗin. Lallai wasu daga cikin malamai sun karkatar da magana da hujjoji masu ƙarfi akan cewa Lailatul Qadari ba tana cikin wani dare ne guda ɗaya sananne ba wanda duk shekara za a ce wannan daren ne. Suka ce baya ta cikin wani dare da ake iya mu'ayyanatin wanda za a ce gata kai tsaye. Innama akhfa Allahu ta'ala hadhihi laila, Allah subhanahu wa ta'ala ya ɓoye wannan dare ne liyajtahida al-ibadu fi talabiha, domin bayi su yi ƙoƙari wurin nemanta kamar yadda suke ƙoƙari wurin neman abin da za su sa a bakinsu ko aljihunsu ko fiye da haka, domin lahira ta tafi alkhairi. Allah subhanahu wa ta'ala ya yi hikiman ɓoye ta ne saboda bayi su yi ƙoƙari. Ya ku bayin Allah, ya dace ga dukkan wani mumini ya yi ƙoƙari a cikin waɗannan kwanaki da darare na ƙarshen watan Ramadan, musamman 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 yawaita addu'a, musamman kuma mu da muke 'yan Najeriya. A yau dai na tabbatar mafiya yawanmu sun saduda da cewa ba mu da gata in ba Allah ba. Sun yarda da cewa in ba Allah ba, ba mu da wani gata da zai iya fitar da mu. To ga dama ta samu, mu kai kukan wurin Ubangijinmu. Ubangijinmu shine mai ƙarfi, Ubangijinmu shine mai iko, Ubangijinmu shine mai hikima, Ubangijinmu shine mai sauraron wanda ya shiga cikin matsatsi. Amman yujibul mutarra idza da'a. Saboda haka bayan Allah, ku duƙufa da addu'a, kar ku ci haram, don cin haram na sa ba a karɓan addu'an bawa.
Ka ji tsoron Allah iya abin da za ka yi, ka roƙi Allah. Ina maka rantsuwa da Ubangijin Ka'aba, wallahi Allah yana karɓan addu'an bayi har a tashi alkiyama. In ka ga ba amsa ba, to laifin bayin ne, ba su yi abin da Allah yake so ba. Domin ya ce wa idza salaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idza da'an falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Allah ya ce idan bayina subhanahu wa ta'ala sun tambaye ka game da ni, faɗa musu ina kusa da su, ilimina na tare da su, duk halin da suke ciki na sani, duk ayyukansu ina sane da su. Don haka nan abin da suke so ka gaya musu, in sun kiraye ni zan amsa, in sun roƙe ni zan ba su, amma da sharaɗi falyastajibu li, ni ma su amsa mun nawa kiran. Annabi na ya zo cikinsu ya yi kira zuwa ga abini, ina alaƙansu da biyayya da kiran da ya mani? Su kalli yadda suke riko da kiran da annabi na ya yi, gwargwadon riƙonsu da kiransa, gwargwadon matsayinsu da darajarsu a wurina, gwargwadon yadda suka yi watsi da kiran annabin Allah, to su sani ni ma ba abin da ya shafe ni da su, fitina da wahala yanzu suka fara gani. Bi ma'ana falyastajibu li, sa amsa mun nawa kiran, ga annabi na nan ya kira su, ina suka bi shi? Wal yu'minu bi, ni ma su yi imani da ni. Kar mutum ya zo yana jin ni ke ni na halicce shi, amma yana da wani boka da ke bashi sa'a, yana da mai bashi addu'a da kulumboto, yana da mai halalta mishi da mai haramta mishi. Duk wanda ya haɗa Allah da wani, Allah baya karɓan abin da ya zo masa da shi. Amma ku sani ya ku ƴan uwa, tabbas muna da yaƙinin addu'a ita ce ƙarshen gatanmu, musamman a wannan ƙasa. Kuma wannan wata da wannan lokaci, wallahi tallahi kar kai sakaci da addu'a, musamman addu'a ta damuwar kanka ce, ta damuwan al'umma ce, duka kakai sakaci da su. Allah subhanahu wata'ala ya warware mu wasu matsalar da ta fita ka girma tsakanin kafin da nunun. Inama amruna li shay'in idza aradnahu an naqula lahu kun fayakun. In kaga matsala ta girmama a wurinka ne, a wurin Allah karama ce, sai dai in bai nufin zartas da ita ba, sai dai in bai ga daman ya zartas ba. Hakika jinanan da suke zuba a cikin wannan ƙasa da razani da 'yan uwanmu suke shiga na wahala, wanda yau a kama can a kashe can, kaga ana bugu, wannan al'amari 'yan uwa mu maida mu Ubangiji, shi ya sayin da zai fito mana. Ubangijinmu yana madakata, inna rabbaka labil mirsad. Duk yadda kaga abu ya tsanani, na rantse da Allah, idan Allah ya so ya canza shi, shi ya san yadda zai ya canza shi. Kuma idan Allah ya canza shi, ba wanda ya isa ya ce ba haka za a yi ba. Don haka mu luzumci abubuwa guda uku. Na farko, mu kanmu mu tuba zuwa ga zunubanmu, mu nisanci saba ma Allah, domin Allah yana taimakon bawa ne idan bawan nan ya zamto mai biyayya a gare shi. Shi yasa kaga bai haifa ba, ba a haife shi ba, dan ka san bai da alaka da kowa sai idan wanda ya masa da'a, ya masa biyayya. Sannan abu na biyu shine yawaita istighfari, neman gafaran Allah, domin dukkaninmu muna yin zunubai. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yana cewa Allah subhanahu wataala lallai, subhanallah, hadisin da manzo Allah sallallahu alaihi ke cewa mafi alkhairin mutane su ne waɗanda suke tuba zuwa ga Allah subhanahu wataala. Dan haka nan kullu bani adama khata'un, duk ɗan adam ɗin da ka gani a ban ƙasa yana zunubi, yana saban Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi ce wa khairul khata'una tawwabun, mafi alkhairin mutanen da suke zunubi kuwa su ne mutanen da suke tuba, suke koma zuwa ga Allah. Da haka ya ku ƴan uwa, mu nisanci zunubai, mu tuba zuwa ga Allah subhanahu wata'ala, mu kuma yawaita yin istighfari. Qur'ani ya nuna shemu cewa daga cikin falalan istighfari shine da Allah ya kaddara sahabbai su rayu da Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya zamto rahama a cikinsu. Kuma Allah ta'ala ya alkawarin matukan yana nan ba zai halaka al'ummansa da azaba halakawa ta bai ɗaya ba. Sai ya yi alkawari na biyu da cewa idan har baya nan, abin da zai hana Allah ya yi ma bayi azaba shine idan bayin nan sun riƙi istighfari suna yin sa ba dare ba rana. Domin ya ce wa ma kana Allahu li yu'adhibahum wa anta fihim wa ma kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun. Haƙiƙa Allah bai kasance zai ma al'ummarka azaba ba matuƙar kana raye a cikinsu. Sannan Allah ta'ala ce Allah bai kasance zai musu azaba ba idan baka nan matukan suna yawan istighfari. Da haka ‘yan uwa mu yawaita istighfari. Istighfari yana maganin talauci kamar yadda Qur'ani ya tabbatar. Istighfari yana ba wanda bai haihu bai samu haihuwa. Fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara.
Yursilis sama'a alaikum midrara wa yumdidkum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Idan an yi rashin ruwa, an yi fari, istighfari na sa Allah ya saukar da ruwan sama. Don haka ya ku yan uwa, mu lizumci addu'o'i irin wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya koyar, sannan mu zamto masu kankan da kai zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, ba masu yin girman kai a cikin abin da yake na bauta masa ba. Nana Aisha, Allah ya ƙara yadda a gare ta, take cewa na tambayi manzon Allah, tsira da amincin Allah sabbata a gare shi, nake cewa da shi: "A ra'aita in wafaktu lailatul qadri, ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ba ni labari idan Allah ya sa na dace da daren lailatul qadari, ma aqulu, me zan ce?" Saboda abin da annabi ya koya ma ka faɗa ya bi wanda za ka faɗa so miliyan. Wanda ya faɗa ya ce ka faɗa, Allah ya fi son sa fiye da wanda kai ka ƙirƙiri naka na kanka. Maza Allah sallallahu alaihi ya ce da ita: "Ƙuli, ga abin da za ki rinka faɗi in har kin ga alaman dacewanki da lailatul qadari. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Ya Allah, lalle kai mai rangwame ne, mai afuwa, kuma kana son yin afuwa ga bayinka. Don haka ya Allah, kai mun afuwa, kai mun rangwame." Wannan kalman al'afu ta shafi lafiya, ta shafi arziki, ta shafi haihuwa, duk wani alkhairi da baka tsammani yana cikin wannan kalma da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mata. Kalma ce mai faɗin ma'ana, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa: "Utitu jawami'ul kalim." Allah ya bani in faɗi kalma kaɗan, amma kuma amfani da alkhairin ta yana da yawa, wanda malamai sun tabbatar wannan hadisi yana daga cikinsu. Ku sani ya ku yan uwa, daga cikin alamomin da ake gane lailatul qadari a bisa abin da dalilai sahihai suka zo a cikin hadisi, alamomi ne guda uku. Na farko shine idan aka ce yau misali aka yi daren lailatul qadari, to a gobe ranar da za ta fito daga gabas za ka ganta ba ta da tartsatsi har ta ɗaga ta kai wani mataki. Ga ta dai rana ne, amma kamar yadda wata hasken ta bai da tartsatsi, haka za ka tarar da ita. Sannan na biyu shine a lailatul qadarin nan za ka ga daren wani dare ne wanda yake bai da zafi mai yawa, kuma babu wani sanyi a cikinsa mai cutarwa. Ko da lokacin zafi ne mai tsanani, za ka ji shi bai da zafi mai cutarwa. Haka nan lokacin sanyi ne, za ka ji yana da daidaiton yanayi wanda babu wani abu mara daɗi a cikinsa. Sannan sai na uku, malamai suka ce shine za ka ga rana washe gari ta fito kusan kamar yadda wata ke fitowa, haskenta ba ja ne can mai tashin hankali irin wanda rana galibi takan fito da shi ba. Ya koyan uwa, mu sani daga cikin al'amuran da ake so mutum ya yi a waɗannan kwanaki 10 na ƙarshe akwai asalin wato yin itikafi, shine zumtan masallaci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana daga cikin sunnoninsa yana da zumtan masallaci ya itikafi. Ana shiga itikafi ne ko dan bautan Allah, ba wani abu koma bayan wannan ba, ba dan hiran duniya ba. Hakika manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya luzumci waɗannan kwanaki 10 ta hanyar yin itikafi a cikin su, kamar yadda ya zo a cikin hadisin Abi Sa'id al-Khudri, yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi itikafi a kwanakin 10n farko na Ramadan. Sai aka ga ya ƙara yi wata shekaran a kwanaki 10n tsakiya. Da ƙarshe sai aka ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya koma yana itikafi a kwanaki 10n ƙarshe saboda kasancewar Lailatul Qadari a ciki. Bayan ya itikafi a kwanaki 10n ƙarshe, sai yake ce mata sahabbai: Man kana i'takafa ma'i falyatakif." Duk wanda ke so ya itikafi tare da ni a kwanaki 10n ƙarshe, to ya zo mu tare a masallaci a cikin al'ashar al-awakhir, kwanaki 10n ƙarshe. Sai wannan ya nuna sunnan itikafi shine tarewa a masallaci a cikin kwanaki 10n ƙarshe. Nana Aisha, Allah ya ƙara yadda a gare ta, a cikin hadithin Imam Bukhari da Muslim take cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance na yin itikafin sa ne a kwanaki 10n ƙarshe har ƙarshen Ramadana, wanda har Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya ɗauki rayuwansa a waɗannan kwanaki yake itikafi. Bayan kuma rasuwansa, haka nan su ma matansa suka yi asalin wato itikafi. Yana daga cikin abin da ya kamata mu sani, idan an shiga itikafi ba wuri ne na hirar duniya ba, ba wuri ne na abin da ya shafi wani gasa a cikin abin da yake na duniya ba. Itikafi tana lizumta maka ne ka kusanci Allah, ka tare, ka ba Allah lokaci domin dacewa da wannan dare mai albarka wanda ita ce daren Lailatul Qadari. Aqulu qawli hadha Wa astaghfirullah al-azim li wa lakum min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillahi hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, ‘yan uwa, daga cikin abu na ƙarshe wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake yawaitawa a wannan wata shine yawan kyauta da jin ƙai ga masu rauni, kuma yana ninninka bautansa da kyautatawansa a cikin wannan wata, musamman a waɗannan kwanaki masu daraja na ƙarshe. Wannan zai bayi zuwa ga kira gare mu tausaya ma masu rauni da suke tare da mu, da ƙarfafan waɗanda ba su da shi, da taimaka ma wanda bai da galihu, sawa'un mara lafiya ne, ɗan uwa ne na jini, makwabci ne, ko wanda aka haɗa masallaci ko wurin rayuwa ko kasuwa ko makamantansu. Lallai Allah yana so ya ga bajintan kyauta a cikin wannan wata. Kuma ku sani, Allah ta'ala yi alkawari, duk wanda ya bashi ya bayar ta hanyar godiya, to haƙiƙa Allah ya alkawari zai ƙara masa daga cikin ni'imarsa. Wa idh ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi la shadid. Da haka ƴan uwa, kar mu manta da ƴan uwanmu marasa galihu waɗanda ba su da shi. Yanzu a wani sun fara murnan sallah ta kusa, za su ci za su sha, a lokacin da wani kuma abin ma da zai sa a cikin ba shi yake da shi ba, ballantana maganan sutura. Don haka wanda Allah ya ba shi dama, alhamdulillahi, mutane sun yi ƙoƙari musamman a wannan shekara. Lallai mutane sun ƙoƙarin yin infaki, Allah ya karɓa ma duk wanda ya yi. Saboda haka wanda ma bai sami yi ba, Allah ka ba shi ladan niyya. Wanda yake da shi kar ya gajiya. ‘Yan uwa, kar a gajiya. Abin da kake ba Allah, kake ba addinin Allah, abin da kai Allah zai baka yafi wannan. Bukatunka wurin Allah, ka ba bayin Allah, kai tawassuli ka roki Allah, za ka yi mamakin yadda kai ma Allah zai taimaki rayuwarka. Allah ka ba mu zaman lafiya a wannan ƙasa namu. Allah ka zaunar da ƙasar mu lafiya. Allah ka ba mu shugabanni nagari masu jin tsoronka, waɗanda za su yi aiki da umarninka, su nisanci dukkan abin da kai hani a kai. Allah, waɗanda suke cikin halin wahala, musamman waɗanda aka kama su suke cikin kunci da sunan fansa ko makamancin wannan, Allah ka kuɓutar da su don tsarkin sunayenka. Allah ka mai da su cikin iyalansu cikin aminci. Waɗanda suka mutu a cikinsu, Allah ka karɓe su a cikin shuhada. Allah ka amshe su cikin bayinka wanda suka yi mutuwar shahada. Masu wannan aiki, Allah ka haska zukatansu su tuba. Idan ba masu tuba ba ne, ya Allah, kai ka fi mu sanin hikimanka. Allah ka nuna mana ƙaddaranka da hikimanka da tausayinka akan duk wanda ke da hannu wurin cutar da bayin Allah, ya rabbal alamin. Saboda haka ƴan uwa, wannan shine a ƙarshe. Muna ƙara sanar da ku kamar yadda muka yi ta sanarwa a wurin tafsiri, mun buɗe asusu da muke neman 'yan uwa wanda za su iya yin hannu, duk hannu ɗaya naira 50,000. Muna neman mutum 1,000 da za mu tara naira miliyan 50 domin aikin masallacinmu da sauran wuraren da ba a gina su ba na wannan masallaci. Zuwa yanzu, alhamdulillahi, mun samu mutanen da sun yi nisa, muna da akalla mutum 17 da kowannensu ya ba da wannan naira 50,000 50,000 ɗin. Muna kira ga duk wanda yake da hali, na farko in zai iya gina mana, ko Allah ya sa yana tare da wani mai taimako da ke irin wannan aiki, to da Allah a taimaka a zo a gina mana wannan wuri. Ba lallai sai an ba mu kuɗi ba, zane da komai na nan mun fitar da shi. In akwai wanda zai zo ya yi, sai mu bashi zanen, mu koma gefe mu ta masa addu'a. Idan kuma mutum kayan aiki zai taimaka mana da shi, to muna maraba da shi, sawa'un bulo ne, siminti ne, duwatsu ne, roduna ne, yashi ne, kai ƙoƙari kai ma ka sa naka. Ɗakin Allah ne za a gina, ba na wani ba. Allah kaɗai ya san makoman wanda ya taimaka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa duk mutumin da ya gina ma Allah gida daidai da shekan tsuntsu, aka ce ya za a yi a gina gida daidai da shekan tsuntsu? Malamai suka ce abin nufi duk yanda ka taimaka, ko mun kankantan taimakonka, shine abin da hadisin ke nufi. To shi Allah gida ya ce zai bashi aljanna. Saboda haka muna kira ga wanda Allah ya sa suke da hali za su yi wannan gudunmuwa, to a taimaka a kawo mana gudunmuwa. Wanda kuma kuɗi ne za su sa, za a iya sawa a cikin account ɗinmu na masallaci, 0018854493, Jaiz Bank, sunan account kuma sunan masallaci ne. Allah ta'ala ya ba mu ikon taimakawa.
Allah ta'ala ya taimake mu da taimakonsa, ya kuma ji kan wanda suka riga mu da rahama. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma ij'al jam'ana jam'an marhuma وتفرقنا يا ربنا تفرقا معصوما. اللهم تقبل صيامنا وركوعنا وسجودنا ودعاءنا يا رب العالمين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الصعب إذا شئت سهلا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم إنا نعوذ بك من الهم والحزن والعجز والكسل والبخل والجبن ودلع الدين وقهر الرجال. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم ول أمورنا خيارنا ولا تول أمورنا شرارنا يا رب العالمين. اللهم ول أمورنا خيارنا ولا تول أمورنا شرارنا. اللهم اجعلنا من المتقين إماما يا من هو على كل شيء قدير. أنت مولانا فنعم المولى ونعم النصير. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. اللهم انصر إخواننا المجاهدين في سبيلك في كل مكان يا رب العالمين. اللهم انصرهم نصرا عزيزا. اللهم تقبل منا وإياهم يا رب العالمين. أنت ولينا فنعم المولى ونعم النصير. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.